الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 29 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 12 miladiya 2022. Za mu ci gaba da karatunmu, darasinmu a cikin wannan littafi. Muna zama na kusan 20 ne ko? Zama na 20 daga darasinmu a karatun Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura, al-Imam at-Tirmizi, wanda a wancan satin muna babu ma ja'a fi tuk'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo don ya yi bayani akan gishingidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisin Humaidu bin Mas'ada daga Bishr bin al-Mufaddal, wanda Aljariri ya ba da labari daga Abdurrahman bin Abi Bakrin radiyallahu anhu daga Sayyiduna Abubakar. Sayyiduna Abubakar ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ala uhaddisukum bi akbaril kaba'ir? Ashe ba zan ba ku labari da mafi girman laifuffuka ba?" Ƙalu, sai suka ce: "Bala ya Rasulallah, ya Rasulallah, a ba mu labari akan wasu laifi ne suka fi girma." Ƙala, sai manzon Allah ya ce: "Al-ishraku billahi, yin shirka ma Allah, ka haɗa Allah da wani, wa uququl walidaini, da kuma wato saba ma iyaye." Qala, sayyidina Abubakar ya ce: wajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa kana muttaki'an. Manzan Allah yana kishingiɗa ne, sai ya tashi ya zauna. Qala, sai manzan Allah ya ce: wa shahadatu zuri, da yin shaida akan abin da ƙarya ne, wa qawlu zuri ko au qawlu zuri, mutum ya faɗi ƙarya, abin da ba a yi bai ƙirƙira ya faɗa. Qala, sayyidina Abubakar ya ce: fa ma zala Rasulullahi ya qulu ha, manzo Allah bai gushe ba yana maimaita wa shahadatu zuri wa qawlu zuri, hatta qulna, sai da muka ce: laitahu sakata, ina ma manzon Allah ya yi shiru. To mun karanta wannan hadisi, mun yi bayaninsa a taƙaice, wanda muka ce za mu yi bayani akan wato waɗannan ɓangarori guda uku. Kusan mun ma yi bayani akan ɓangarori ukun gaba ɗaya. Al-ishraku billahi, yin shirka ma Allah. A shirka ma Allah kashi-kashi ne: akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asgar, kamar yadda nassi ya sarraha ƙarara. Za Allah ya ce: "Iyyakum wa shirkal asgar, na hane ku da ƙaramin shirka." Sabbai suka ce: "Menene shirka ƙarami?" Manza Allah sai ya ce: "Arriya uriya, ka yi abu dan a ganka a yabe ka, wannan shirka ne ma Allah." Allah ya ce ranar alkiyama za a ce wa masu riya: "Izhabu ila allazina kuntum tura'una bi a'malikum fid dunya hal tajiduna injahum jaza'a." Ku je gurin wanda kuke yin abu dan su gani su yabe ku a duniya, shin za ku samu wani ɗauki daga gurinsu ko sakamako? Kuma Allah ya ce: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura." Da mu gabatar musu da abin da suka aikata na aiki, ko mun gabatar da abin da suka aikata na aiki, amma mun mayar da shi haba'an, ƙura a sheƙewa. A wani hadisi manzo Allah ya ce wanda ya yi dan a ji shi, wanda ya yi abu dan a ji shi a ce wane ne, to Allah zai sa a ji shi. Wanda ya yi abu dan a gani a ce wane ne ya yi, to Allah zai sa a gani, amma ya san cewa iya ladansa kenan ganinsa da aka yi, iya ladansa kenan jinsa da aka yi.
Allah Ubangiji yana kishin ya ga za ka yi abu ka ɗauko ka haɗa ka yi shirka ma Allah da bawa, ka haɗa bawa kana son wane ya gani, wane ya yabe ka, wane. Sannan kuma ba za ka zo kana son ka yi aikin alkhairi sai ka ce kana tsoron kar a ce riya ne kake yi ba. Shi kuma wannan munin shi ma ya fi riya ɗin. A'a, idan da ka yi aikin alkhairi kawai ka kaɗaita zuciyanka, ka tsarkake zuciyanka kawai ka yi, kuma ka nemi Allah Ubangiji ya karɓa. Shine a wani hadisi Allah yake faɗi cikin alhadisul qudsi: man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Wanda yayi wani aiki ya haɗa ni da wani, to zan bar shi da shi da shirkansa, ma'ana zan bar shi da shi da tarayyansa. To wannan shirkan baya fitar da mutum daga addini, baya fitar da mutum daga addini shi ashirkul asgar. Sai kuma ashirkul akbar. Shirkul akbar shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta. A zuciyanka ka ƙulla cewa wani abu yana da iko cikin rayuwanka, ko wani abu abun bauta ne koma bayan Allah. Ka so wani ɗagutu tsaban soyayyen wannan ɗagutun har kana tsoronsa, a'a, har kana ganin wannan ɗagutun shine zai baka wani alkhairi, ko dalilinsa da ka ji daɗi, ko dalilinsa. To wannan shirka ne mai girma da yake fitar da mutum daga addini. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wasu da ka ga sun riƙi abu dodanninsu suna son su kaman son Allah, amma su muminai Allah ne suke tsananin son sa. To duk wani abun da ka so shi ka fifita shi ka yi guluwi a son sa, to ana tsoron wannan abun ka zamo ya kana, wato wannan abin ya zamo dodanka da kake bautansa, ko da ma baka sani ba. To wannan shine ashirkul akbar, wanda Allah Ubangiji ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Wanda yayi shirka ma Allah, Allah ya haramta mishi aljanna, wuta ne makomansa, wa ma lizzalimina min ansar. To wannan kenan. Shirka mafi muni shine ka haɗa Allah da wani. To a gurin sufaye kuma shirka sukan ce da akwai shirka kashi uku ne. Akwai ashirkul jali, akwai ashirkul khafi, akwai ashirkul akhfa. Ashirkul jali shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Dama tsantsan tauhidi shine la ma'budu bi haqqin illa Allah, ba wani abun bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Wannan suna na Allahu yana komawa zuwa ga ilah, shine ake jama'a shi daga aliha, kamar yadda wasu suka faɗa. Allahu ismi suna ne alami na zatin Ubangiji, wanda baya karɓan tasrifi kuma baya karɓan canji. Ma'anansa shine makoma, kamar yadda wasu suka fassara. To shi Allah Ubangiji ba a haɗa shi da wani wajen bauta. To shirka mabayyani shine haɗa Allah da wani wajen bauta, shine ashirkul jali. Ashirkul khafi shi kuma ɓoyayyen shirka, wanda za ka na yin abu wanda a zuciyanka kana haɗa Allah ne da wani, kana jin cewa akwai wani wanda kake tsoronsa, ai wane ne ya mun tsafi kaza, wane shine dalilin da zai sa ni samu arziki, zuwa gurin boka, duk shirka ne wannan, duk shirka ne wannan. Ka je gurin wani boka ka gaskata shi. Manzon Allah ya ce wanda ya gaskata boka da maganan da boka yayi, malam ka fita da wannan abun sai mun gama ka shigo da shi. Wanda ya gaskata maganan da boka yayi, to ya kafirce da abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu. Ba a gaskata maganan boka. Wanda ya gaskata maganan boka ya yi shirka, amma ba shirka bane da zai fitar da mutum daga addini. Sannan akwai ashirkul akhfa, ɓoyayyen shirka wanda shi ya fi ɓuyan ɓuya, wanda wannan matsayi ne na manya-manyan waliyai, matsayi ne na manya-manyan zaɓaɓɓu a hadaran Ubangiji. Wannan shirkan shine a zuciyanka kana son wani, kana shagalta da wani, kana jazabtuwa zuwa ga wani, to Allah yana kishin wannan. A zuciyanka kana tsoron wani, kana tunawa da wani, kana shagaltuwa da wani, to wannan duka a babin shirka yake.
Abin da zai bayyana wannan shine misali faɗin Ibnu Ata'illahi Sakandari da ya ce kama la yuhibbul amalal mushriku ko amalal mushriki hakaza la yaqbalu qalba al mushrik. Kamar yadda Allah baya karɓan aikin mushriki, to haka Allah Ubangiji baya karɓan zuciya mushrika. Aikin da aka masa shirka Allah baya karɓa, to haka zuciyan da take tara Allah da wani wajen soyayya, kana tunawa da matanka da dukiyanka da kuɗinka, kana ganin likita zai iya tasiri kaza, a'a wane zai iya tasiri kaza, a'a kana tsoron kaza, a'a kana soyayya da Ubangiji domin wata maslahanka. Yanzu akwai misali wani maganar da sufaye suke faɗa wanda ƙimma ne na ma'arifa da ƙimma na tauhidi, amma wasu daga cikin wahabiya sai suka juya maganan suka mayar da shi abin suka. Abin da sufaye suka ce shine idan za ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda tsoron Allah da ganin girman Allah. Wannan shine ƙololuwan bautan Allah na arufai, a bauta ma Allah sabida tsoronsa da ganin girmansa, ba a bauta ma Allah sabida aljanna da wuta ba, a bauta ma Allah sabida girmansa da kuma shi ɗin abin tsoro ne. Sufaye suke faɗan wannan magana. Har Rabi'atul Adawiyya tana cewa menene, walaqad ja'altuka fil fuadi mu'anisi wa abahtu jismi man arada julusi fal jismu minni lil jalisi mu'anisun wa habibu qalbi fil fuadi anisi. Ko har tana ce ina son ka ya Allah soyayya na asali, ba na aljannan ka ba, ba kuma wato tsoron wutan ka ba. Ina son ka domin ka cancanta a soka, ina tsoron ka domin ka cancanta a ji tsoron ka. Wannan shine abin da sufaye suke nufi. Kimman tsoron Allah da kuma ibadan Allah shine ka bauta ma Allah kana son Allah ne, kana neman yardan Allah ne, saboda waridwanu min Allahi akbar. Amma sai wasu daga cikin wahabiya suka ce wai ai ga sufaye ma suna cewa wai Allah saboda aljannan ka nake maka bauta, ai ba dan aljannan ka ba, ai ni ko babu aljanna ni ba zan tsoron wutan ka ba. Ba haka ne ba, ba magana ne na izgili ko magana ne irin na amawa ba, magana ne na wanda suka kai matuƙa wajen tsoron Allah. Ai aljanna ɗin halittan Allah ne, haka ne? Wutan ma halittan Allah ne, haka ne? To kuwa ai ba wuta ya kamata a ji tsoro ba, Allah za a ji tsoro. Idan aka ji tsoron Allah, Allah sai ya tseratar da kai daga wutan. Kai idan an ji tsoron Allah, Allah sai ya mai da wutan ma ta zamo bardan wa salaman. Ina ruwan Allah, wutan ma sai ya maida ta aljanna. Kamar yadda ya nuna mana akan Annabi Ibrahim, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wuta ne amma Allah ya mai da ita bardan wa salaman. Haka aljannan, ai aljanna halittan Allah ne. To kuwa idan halittan Allah ne, Allah shi ya fi cancanta ka so shi. In ka so shi sai ya mallaka maka aljannan, ba ka so aljanna ba. Wannan shine abin da arufai suke faɗi, amma ba wai suna cewa a mu ba mu san aljannan ka kai muke so, ba haka ne ba, haka ne ba. Annabi ma ya roki aljanna, Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Ina roƙonka aljanna da abin da zai yardar da ni zuwa ga samun aljannan na abin faɗa ko aiki. To wannan kimma shine abin da Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce, la tarhal min kaunin ila kaunin ka himarir raha. Kar ka tafi daga halittu ka nemi halittu, sai ka zamo kaman jakin gida da ake safara da shi tsakanin jeji da gida. Yau ya je ya ɗibo kaya, gobe ya kawo gida, gobe ya ɗibi kaya daga gida ya kai jeji. Kullum guri ɗaya kake isa, shine gayanka. La tarhal min kaunin ila kaunin ko min alkauni ila alkauni ka himarin raha. Kar ka zamo iya tafiyanka ga Allah daga halittu ne zuwa ga halittu kaman jaki. Bal irhal min alkauni ila mukawwinil akwan. Ka tashi daga gurin halittu sai ka je gurin mahaliccin halittu gaba ɗaya. Ma'anansa ka nemi yardan Allah ba aljanna ba. An gane ko? Sabiya da idan ka nemi aljanna, aljanna ma halitta ce. Ka tashi daga duniya halitta, ka kare a aljanna halitta. Amma idan ka samu waridwanun min Allah akbar, shine abin da yafi kowane abu girma, abin da yafi kowane abu falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, yace ranar alkiyama bayan an kai yan aljanna aljanna, an kai yan wuta wuta, yan aljanna za su na gode ma Allah, suna ce Allah ya cika mana alkawari, ya tabbatar da abin da ya mana alkawari, mun gode maka Allah. Allah sai ya ce shin kuna son na ƙara muku?
Sai su ce, ya Ubangiji, akwai wani abin da ya fi aljanna ne wanda za ka ba mu shi? Allah sai ya ce, halaltu lakum ridwani falan asqata alaikum abadan. Na yarda da ku har abada, babu fushi tsakanina da ku har abada. Wa ridwanun min Allah akbar. Wannan shine yardan Allah wanda manzon Allah ya ce, Allah ya ce wa mumine zai ba su abin da ya fi aljanna. Suka ce, me ya fi aljanna? Allah sai ce, na yarda da ku, daga yau babu fushi tsakanina da ku har abada. Shikenan kawai. Wannan shine abin da ya fi aljanna din, yardan Allah, ridwanun min Allah akbar. Shine abin da ake so mutum yana kullum sa'ayinsa, shine irda'ullahi la irda'u ghairillah, neman yardan Allah ba neman yardan wani Allah ba. Idan kana neman yardan wani Allah, zaka wahala, ka wahala, ka wahala, ba za ka samu yardan san ba, ba za ka burge shin ba, kuma zai zage ka. Amma idan Allah kake nema, ba ruwanka da mai zagi, babu ruwanka da mai yabo. Allah Ubangiji shine wanda kake neman yardansa. Idan Allah ya yarda da kai, kowa ma ya yi fushi da kai har abada. Idan kana tare da Allah, kowa ma ya rabu da kai har abada. Idan Allah yana son ka, kowa ma ya ƙi ka har abada. Wanda Allah yake tare da shi yana da komai, amma wanda bayi da Allah shine talaka fitik da bayi da komai. Ko ya mallaki komai, to wannan koman ba komai bane. Allah shine komai. To wannan shine dalilin da yasa sufaye suke cewa soyayyan, misali ana faɗo kissan wannan wani mahaukaci aiko, aka ce wani arufi abidi kai yana ibada, yana tabautan Allah, na tabautan Allah, yana kuka, yana ilhahi, yana ce, ya Allah, ya Ubangiji, ka tseratar da ni daga wutanka, ya Allah, ya Allah, ya Ubangiji, ka saka ni a aljannanka, ya Allah, ya Allah, ya Ubangiji, yana ta addu'a. Sai wannan mahaukacin ya gan shi, sai ya yi shi dariya. Sai ya ce, yaya kake dariya na? Sai ya ce, ina dariyanka ne sabila da kai abin dariya ne, kai tsoron wuta kake ji da kuma son aljanna. Sai ya ce, kai baka tsoron wuta? Sai ya ce, a'a, ni bambanci na da kai, ana a'budullaha hubban wa shauqan wa anta ta'budullaha kaufan wa tam'an. Ni ina bautan Allah saboda san Allah da zuciya na ta shagaltu da huyamin soyayyen Allah, kai kuma kana bautan Allah saboda son aljannan Allah da kuma tsoron wutan Allah. Akwai bambanci tsakanin wanda zai so ka dan ni'iman, dan abinka, da kuma wanda zai so ka domin ka ya cancanci a so ka. Akwai bambanci. Shi yasa da yawa a cikin mahaukata da akwai manya-manyan bayin Allah ba mu sani ba. Shi yasa kar mu walakanta bayin Allah. Kowane irin sifa muka ga mutum, sabiya da mutane yanzu sun dawo ubadul mazahir, suna bautan mazahari ne. Idan ba a ganka da ado da mota da kaza ba, sai ka ga ana maka kallon wulakanci, sai ka ga an raina ka, sai ka ga har ma wani zaka ga almajiri ne amma yana raina idan ya ga mutum a cikin yanayi hakan nan, kamar ya zo ya ji jikinsa na wari, ko misali ya zo ya gan shi rigansa a yage, ko ya gan shi mai bara ne, kaga ana masa tsawa. Mutum zai je ya taɓo ma kansa bala'in da ba zai iya rufe wannan kofan ba. Tsakaninka da mutane girmamawa. Hatta mahaukaci, rubba ash'asa akbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah, ko zi dimrain a wani ruwaya. Akwai wanda zaka gan shi budu budu, ba zaka ɗauke shi a kwabo ba, amma idan ya rantse ma Allah Ubangiji, Allah zai biya buƙata. In ya zo kofan gidanka ma koransa da kai, ka tashi daga nan, ka bace daga nan wajen, mahaukaci. Amma ba mahaukaci bane, bayin Allah ne ɓoyayyu. Ka girmama mabarata, ka girmama mutane, ka girmama hatta ma waɗanda ake musu kallon 'yan iska ne, 'yan mutanen banza ne. Wallahi akwai wanda ana masa kallon ɗan iska ne, amma wallahi tallahi sai ka tara mutane sun fi dubu ya fi su tsoron Allah. Ana masa kallon ɗan iska, amma sai ka tara mutane sun fi dubu ya fi su tsoron Allah. Sabila da tsoron Allah a zuciya yake, ya fi su kiyaye dokan Allah. Zai tashi ya yi sallah a kan lokaci, ba zai ci haramun ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza ba. Kai kuma ka zo kana ganin kai ne malami, ka iya kaza, ka iya kaza. Abun ba a malanta yake ba, abun a aiki ne. Akwai wanda da dama ana musu kallon mutanen banza, lokaci ɗaya da su zo su sha gabanka a gaban Allah. Kana musu kallon mutanen banza, ranar alkiyama da ka gansu a gabanka. Saboda haka babu mai tsarkake kansa sai mutumin banza. To babban shirka shine ashirkul akbar, shine hada Allah da wani. Shirka na biyu, ashirkul khafi, shine shirka na riya.
Shirka na uku, al'akfa, shine shirka irin wanda matsayi ne na arufai, bara ma su iya tunawa da wani a zuciyansu ba, ballantana su nemi ɗauke a gurinsa. Kawai su Allah suke tunawa ala dawamil hal, kawai Allah suke tunawa. In suka tuna da wani Allah a zuciyarsu kuma sai sun yi istighfari ma. Wannan shine wato abin da su arufai suka samu bara'a daga shi, suka tsarkaka daga shi. Na'am. To sai kuma alkaba'ir. Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ashe ba zan baku labari da mafi girman laifuka ba. Me ake nufi da akbarul kaba'ir? A larabci idan an ce kabira shine wato, koko a shari'a idan an ce kabira shine babban laifi. An ce alkabira shine babban laifi. Amma alkabira din malamai sun yi bayani akan kashe-kashensa. Wasu sun ce alkabira kashi bakwai ne, daban-daban daban-daban guda bakwai. Su ne wanda manzon Allah ya faɗe su a hadisin ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abu guda bakwai waɗanda suke halakar da mutum. Al-ishraku billah, shirka ma Allah, wa uququl walidain, saba ma iyaye, wa at-tawalli yawm az-zahaf, mutum ya juya ya gudu ranar yaƙi, wa qazful gafilatil mu'minatil muhsanat, ko da jifan mace wanda ba mazinaciya ba ka ce mata mazinaciya. Wannan duk yana guda bakwai dai manzan Allah ya lissafo su. Wasu suka ce waɗannan guda bakwai ɗin su ne nau'o'in alkaba'ir. Wasu suka ce alkaba'ir kuma guda 70 ne, daban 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 suka ƙididdigo su. Wasu suka ce alkaba'ir duk wani laifin da Allah Ubangiji ya faɗi hukuncin wannan laifin, to wannan laifin sunansa alkabira. Kaman zina, Allah ya faɗi hukuncin zina. Kaman sata, Allah ya faɗi hukuncin sata. Kaman lawati, Allah ya faɗi hukuncinsa. Kaman shan giya, Allah ya faɗi hukuncinsa. To waɗannan duk wani laifin da Allah ya ce ga hukuncinsa sunansa alkabira. Kai masana ma suka ce a gurin Allah, a gurin ka babu wani alkabira, a gurin Allah babu wani alkabira, ko wato alkabira wasagira, kowane laifi alkabira ce. Saboda ba za ka duba kankantar laifin ba, girman wanda ka saba masa da ka duba. In kana duba wai laifin ƙarami ne, to za ka raina Ubangiji ba tare da ka sani ba. A'a, da ka kalli girman Ubangijin da ka saba masa, to shikenan kowane laifi sai ya zamo kabira ne a gurin Ubangiji. Abul Hasan Ashadhali akwai addu'ansa da yake ce: Allahumma ja'al hasanatina hasanati man ahbabta wala taj'al sayyi'atina sayyi'ati man abghadta. Ya Allah, ka saka wato kyawawan ayyukan mu kyawawan ayyukan wanda kake son su ne. Ya Allah, ka saka munanan laifukan mu wato ba munanan laifukan wanda kake kin su ba ne. Idan Allah yana son ka, to la kabirata iza qabalaka adluhu, la sagirata iza qabalaka adluhu, inji Ibnu Ata. Babu wani ƙaramin laifi idan Allah zai maka judgment da adalci, babu ƙaramin laifi. Ƙaramin laifi dalilinsa Allah zai iya saka ka a wuta. Wala kabirata iza qabalaka ihsanuhu, idan kuma Allah ya maka muqabala da kyautayinsa, to babu wani laifin da za a ce kabira ne. Idan da ka taho da laifukan duka mutanen duniya, to Allah in zai maka muqabala da ihsaninsa zai kawar da waɗannan laifukan, sabila da rahman Allah ya fi laifukan naka yawa. Allahumma magfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Laifukanka ba su kai yawan rahman Allah ba. Shi yasa babban abin da yake dulmiyar da mutum a cikin hatsarin gamuwa da Allah shine yana raina laifi, yana ganin wannan ƙaramin laifi ne. Kada ka raina laifi, ka duba girman wanda za ka yi mishi wannan laifin. Kada ka raina laifi, ka duba sakamakon laifin da Allah. Shi yasa malamai suka ce kabira shine duk wani laifin da mutum zai aikata shi da gangan, ya ammada wannan laifin, ba wai rafkanuwa ko kuskure ba, ya ammada wannan laifin, sunan wannan laifin sunansa alkabira. To shine abubuwan da muka karanta. Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, qalu bala ya rasulullah, qala al ishraku billahi wa uququl walidaini, qala wa jalasa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa kana muttaki'an, qala wa shahadatu zuri wa qawlu zuri, qala fama zala rasulullahi yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, ko yaquluha hatta qulna laitahu sakata. حدثنا قتيبة بن سعيد سنا شريك عن علي بن الأقمر عن أبي جحيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أنا فلا آكل متكئا.
Hadisin Qutayba bin Sa'id ya ce Sharik ya ba mu labari, ko Shuraik, daga Ali ibn al-Aqmar, daga Abi Juhaifa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma ana fala akul muttaki'an, ni kan bazan ci abinci ina kishin gida ba. Yana daga cikin adabul akli, laduba na cin abinci, kar kana kishin gide ka ci abinci. Manzon Allah ya ce shi dai ba zai yi ba. Ni idan zan ci abinci, zan ci abinci a zaune ne, ba zan ci abinci a kishin gida ba. Abin da muka ɗauka shine, abin da malamai kuma suka faɗa mana shine, sunnan manzon Allah shine duk abin da manzon Allah ya aikata, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, abin da aka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, a sunnat taqririyya, abin da ya shafi siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan su ne ake kira a sunna. Amma muka ji wani bawa a shararin mutum wai ya fito ya ce rawani ma ba sunnan annabi ba ne ma. Wallahi haka wani jahili ya faɗa, ya ce rawani ba sunnan annabi ba ne, ba sunna ba ne. Kar wani ya zo ya ce mana rawani sunnan annabi ne. Yau gashi ina tsammanin bai fi karatunmu na sati ɗaya ba ko sati 3 da ya shige muka karanta babu ma ja a fi imamati rasulillah, babin da ya yi bayani akan rawanin manzan Allah. Amma ya fi kowa ɗigyalgyal yana ce a ɗangala wando, wanda bai ɗangala wando ba ma da a iya fatali da shi daga cikin musulunci, a iya fatali da shi a ce masa mubtadi'i ne shi. Amma kuma a gefe guda yana ce rawani ba sunna ba ne, wanda rawani shi ya fi tabbatuwa. Wando ma babu maganan wando a yanda ya zo, amma ga rawani nan, hadisai daban-daban manzan Allah ya saka rawani nan. Ranan fatu makkata manzan Allah da rawani ya shigo. Kar ka zo ka ce min al'ada ne. In ka ce min al'ada ne, sai ka ce he in ce maka ɗaura zani da ɗaura gyauto shi ma al'ada ne. Ɗaura zani da aka ce manzan Allah ya ce ma asbala min alka'abaini fa fin nari, sai mu ce to shi ma al'ada ne. Ba gamu ba ne, ana yi ne da Larabawa sabila da al'adar Larabawa ne. Idan ka zo ka ce min wato yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sake gemu, sai in ce a al'ada ne, al'ada ne wannan, Larabawa ne, al'ada ne, bai shafe mu ba. Tunda misali so suke yi su ce saka rawani al'ada ne ba sunnan annabi ba ne. A ina? Yau ga al-Imamu Tirmizi a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya, a cikin sunan nasa, a hadisi daban-daban a Bukhari, a Muslim, akwai babin shigowar manzan Allah Makka yawmul fathi, manzan Allah ya shigo da rawani a kansa. Da kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Makkata yawmal fathi wa alaihi imamatun sauda, ya shigo Makka ranan buɗe, ranan fatu Makkata, yana sanye da bakin rawani. Ga hadisin da ya ce kuma manzan Allah sallallahu kai ranan da manzan Allah ya huɗu ban kwana ma ya shigo masallaci da rawani a kansa ma. Ran da manzan Allah ya huɗu ban kwana ya shigo masallaci da rawani a kansa. Amma saboda shi a sharari ne, ba ɗaura rawanin yake ba, in ya ɗaura rawanin zai zamo kaman an ɗaura mutunki ya ɗan kwali ne. To shi kenan sai ya ce rawanin ma sabila da shi a gurinsa sunna shine abin da ya sunnanta a gurin shi, bidi'a kuma shine duk abin da bai yarda da shi ba. Amma ɗaura rawani sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisan da muka karanta, ga hadisin Hammadu bin Salama daga Abi Zubair daga Jabir, ya ce manzon Allah ya shigo Makka ranar fatu Makkata yana sanye da bakin rawani. Har yanzu ga wannan hadisin na Amr bin Hurais daga baban shi, ya ce na ga manzon Allah yana sanye da rawani baki. Har yanzu ga hadisin Mahmud bin Ghailan daga Ja'far ibn Amr bin Hurais daga babansa, ya ce manzon Allah ya yi mana huɗuba sanye da bakin rawani. Har yanzu ga hadisin Nafi'u daga Ibn Umar, manzon Allah ya kasance idan ya yi rawani yakan sake rawani tsakanin kafaɗinsa guda biyu. Yakan sake rawani tsakanin kafaɗinsa guda biyu. Wanda gashi shi wannan Nafi' ɗin daga Ibn Umar ya ce Ubaidullahi, wato Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana idan ya naɗa rawani yana sake rawanin tsakanin kafaɗinsa guda biyu. Kuma Ubaidullahi ya ce na ga Alkasim ibn Muhammad da Salim suna sake rawaninsu tsakanin kafaɗinsu, da na tambaye su suka ce sun ga manzon Allah ya yi ne.
Ga Abdullahi Ibn Umar in yayi rawani, yakan yi rawani ya sake tsakanin kafaɗinsa, ya ce haka na ga manzon Allah ya. Amma saboda jahilci wannan ashararin mutum ya ce wai ai rawani ba sunna ba ne, saboda ba malami ne ba. Shi yasa a maudu'at da dama idan ka ce za ka tsaya ka yi munafasa da jahili, to jahili zai nuna maka kwarancewa a harkar jahilci. Me ya kwarancewa a harkar jahilci? Shine zai maka dabarbaru irin na jahilai, shikenan sai ya zo ya yi magana, sai ya nuna kamar ya yi nasara a kanka. Shikenan sai kawai jahilai su ɗauka eh an yi nasara ne a kanka. Yasa suka ce la tumari sufaha fayastadrijunaka bi khibratihim fi niqashi safihi fayaglibunaka akhiran. Kar kana munafasa kana jayayya da wawaye, sai su zo su yi maka dabara irin nasu na wawaye, sai daga ƙarshe ko su ce ai sun yi nasara ne a kanka. Na ji mamaki, na ji mamaki, mai da'awan sunna ya zo ya ce rawani ba sunnan annabi ba ne. To sunnan waye kuma wannan hoho? Amma kuma wando sunnan annabi ne, gemu ma sunnan annabi ne. To rawanin ma ta fi gemu, rawanin ma ta fi gemu. Ka faɗa min ladan gemu idan ka bari ma, ladan gemu nawa ne? Duk yawan gemun ka ya kai yawan gemun mawaka, ya kai yawan gemun ɗin 'yan wrestling, 'yan damben nan, fasikan duniya duka ba ado suke yi da gemu ba. Gemun ya ƙara musu me? Ba abin da ya ƙara musu. Ba a gemu ake gane tsoron Allah ba. Gemun muna ajewa mu ma, amma kuma ba shine mizanin tsoron Allah ba. Amma ka ce a bar gemu, a lallai a cikin abin da kake so a tabbatar din akwai abin da ya dace da son zuciyanka, ba wai dan ya dace da sunna ba ne kawai. Allah ya gyara mana. To wannan kenan. Ya ce amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ana fala akulu muttaki'an, amma ni ba zan ci abinci a kishin gida ba. To manzo Allah ya sunnanta mana idan zaka ci abinci ka zauna. Manzo Allah ya sunnanta mana idan zaka ci abinci ka ci gaban ka, kar ka ci abin da yake gaban wani. Manzo Allah ya sunnanta mana idan zaka ci abinci ka fara cin nama. Sai dai idan misali abinci ne jama'a da yawa, to ba za ka zo ka fara ɗaukar nama tsundum ka sa a bakinka ba. Wannan yana nuna rashin wato kunya. Amma misali idan a gidanka ne aka kawo abinci, ko ka je bakunta aka kawo maka abinci, to manzon Allah yuqaddimul ashha, yana gabatar da abin da aka fi marmari, ma'ana kamar misali nama kenan, manzon Allah yakan gabatar da shi. Manzon Allah ya sunnanta mana ka ci da hannun damanka. Manzon Allah ya sunnanta mana ka ci da yatsunka ƙwaya uku. Da mu zo mu karanta babin cin abincin annabi duka, da mu ji waɗannan abubuwan insha Allah. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان عن علي بن الأقمر قال سمعت أبا جحيفة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أكل متكئا. Wannan ma dai hadisin Abu Juhaifa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la akulu muttaki'an, ba zan ci abinci ina kishin gida ba. Kaga dai manzon Allah bai hana ba, bai ce haramun ba ne, amma ya ce shi ba zai yi ba. Sai ka zaɓa abin da manzon Allah ya ce ba zai yi ba, kai kuma ka yi. Kaga aiko ba ka yi ba. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to wannan shi yafi dacewa kai a matsayinka na musulmi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Haddathana Yusuf bin Isa سنا وكيع سنا إسرائيل عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة كو سمرة قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم متكئا على وسادة. Hadisin Yusuf bin Isa, Waki'u ya ba mu labari daga Isra'il, daga Simaku bin Harb, daga Jabir ibn Samura qala ya ce ra'aitu nabiyya, na ga annabi Muhammad, muttaki'an yana kishingide, ala wisada akan wato matashi. Shine wancan hadisin da muka karanta a baya wanda Ishaq ibn Mansur ya ƙara ra'aitu Rasulullahi muttaki'an, wato muttaki'an ala yasarihi, ko na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishingide a gefen hannun haguninsa, har aka ce wannan ƙarin da aka samu daga Ishaq ibn Mansur ɗin, wato shi kaɗai ne aka samu wannan ƙarin a gurinsa. Don haka wannan ƙarin ya zamanto ya mai da hadisi ɗin garib na abin da ya shafi riwayansa kenan. Shi to na ga manzon Allah muttaki'an ala wisada. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, shi al-Imam Tirmizi kenan da kansa, Lam yazkur Waki'un ala yasarihi, Waki'u bai ambata cewa akan hannun a gefen hagunansa manzon Allah ke kishin gida ba. Wa haka rawa ghairu wahid, haka wani ma wanda ba shi ba ya rawaita daga Isra'il nahwa riwayati Waki, irin riwayan Waki, ba tare da ƙarin ala yasarihi ba. Wala na'lamu ahdan rawa fihi ala yasarihi illa ma rawa Ishaq ibn Mansur an Isra'il. Ba mu san wani wanda ya rawaito cewa annabi ya kishingida ne a gefen hagunansa ba sai ruwayan da Ishaq ibn Mansur ya rawaito daga Isra'il. An gane ko? To mun gama babu ma ja'a fi tuqati Rasulillah. Za mu tashi, za mu shiga babu ma ja'a fil ittika ko fil fittika'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babin da zai mana bayani akan ittika. Shi tuka shine kishingida na kwanciya, kamar nau'in zama. Shi kuma ittika shine riƙe sanda, ya dogara da sanda, sanda haka, a riƙe sanda haka, to shine al'ittika. Ko ba sanda ba, a dafa wani haka, manzon Allah ya dafa wani. To wannan babin zai yi mana bayani akan ittika, yanda manzon Allah ya dogara imma da sanda imma kuma ya dafa wani, shine ittika. حدثنا محمد بن بشار سنا عبد الرحمن بن مهدي سنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن سعد بن إبراهيم عن ابن لكعب بن مالك رضي الله عنه عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان na tsallake ne na shiga wani sifatu akli rasulillah ko. حدثنا عبد الرحمن عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا عمرو بن عاصم حدثنا حماد بن سلمة عن حميدي عن أنس رضي الله عنه. Daga Abdullahi ibn Abdurrahman, daga Amr ibn Asim, Hammad ibn Salama ya ba mu labari daga Humaid, daga Anas ibn Malik. Anas ibn Malik, da yawa hadisai an karɓa daga Anas ibn Malik, sabila da Anas ibn Malik khadimin manzan Allah ne. Anas ibn Malik ya yi hidima manzan Allah shekara 10. Anas ibn Malik yana daga cikin almuksirun, wanda aka rawaici hadisi da yawa a gurinsu, wanda aka fi rawaitan hadisi a gurinsu irin su Abu Huraira, irin su Abdullahi Ibn Umar, irin su Saidatuna Aisha. To Anas ibn Malik yana cikin waɗanda aka rawaici hadisai da yawa a gurinsu. Shi yasa abin al'ajabi, sunnan Allah ba ta karewa ga duk wanda ya taɓa janabin bayin Allah, balle ma a ce maka janabin manzan Allah. Idan mutum ya ko da wasa da giggiwa, ko da wasa da giggiwa ya shiga alfurman annabi, wallahi wallahi Allah Ubangiji ba zai ɗaga mishi kafa ba. Ai ba alfarman annabi ba, alfarman waliyai, alfarman waliyai, wallahi sai martaba ta yi aiki a kan mutum. Kaga wanda aka yanke masa hukuncin da aka yanke wancan satin, Abdul Jabbar, haka muka zo aka yi ta ƙiƙi ƙaƙaƙa da hadisai da zai fahimto su da akasin yanda ruwayan ya zo, akasin yanda ma'anan yake, shi zai fahimci haka sai ya akasta. Idan ya akasta, bare ma tsaya akan shi ya fahimta ba, sai ya ce ai sahabbai ma sun fahimci haka suka jingina ma annabi wannan batancin. Sahabbai sun fahimci haka. Shi yasa wato al'amari ne mai ban tsoro, ba abun dariya ba ne, ba abu ne na wato asabiya da ta'assubanci da hamajiya ba, abu ne da ya shafi manzan Allah kai tsaye. Sabila da haka babu wani mujamala a ciki. Annabi ba abun wasa ba ne. Wasu irin ƙazaman maganganu ne sai a ce maka sahabban annabi ne. Da a ce wanda ya faɗi wannan maganan ya ce shi ya fahimci wannan ma'anan ne a tsakanin shi abin da ya fahimta, to sai mu ce shi kenan ba haka ba ne, sai a kuskurantar da shi. Idan bai yadda ya karɓi kuskuren ba, sai a ce to a san matakin da za a ɗauka. Amma ƙarara ka jefo irin waɗannan, ka jero irin waɗannan ƙazaman ma'anoni, sai ka ɗauka cancak ka jingina shi ga sahabban da suka ƙarar da rayuwarsu wajen hidima wa manzon Allah, wallahi tallahi abadad dahri Allah ba zai barka ba. Abadad dahri Allah ba zai daga maka kafa ba. Wannan shine ka zo ka mun ƙazafi, ni ma sibiliyan da ba kowa ba, baubawan bawa a tsakanin ƙasa, Mun ƙazafi da ban ji ba ban gani ba, Allah ba zai ɗaga maka kafa ba, balle ka yi ƙazafi wa sahabi, ka yi ƙazafi wa tabi'i, ka yi ƙazafi ma wanda suka yi hidima ma musulunci. Kuma ƙazafin ma mafi girman ƙazafin da ko shirka bai kai ta hatsari ba. Zagin annabi ko shirka bai kai shi hatsari ba, saboda akwai mushrikai da yawa lokacin da Annabi Muhammadu ya shiga Makka, amma an ɗaga wa mushrikan kafa. Annabi ya ce wanda ya gudu gidan Abu Sufyan kar a kashe shi, wanda ya gudu gidansa ya ɓoye kar a kashe shi. Mushrikai ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tawa'udi na uquba, ya lissafo wasu mutane, ya ce duk yanda aka gansu ko sun je sun kankama Ka'aba a ɓamɓaro su a kashe su. In ka je ka bibiya, mafi yawa wanda aka musu wannan tawa'udi din zagin annabi suka yi, zagin annabi suke yi. Zagin annabi ba ƙaramin hatsari ba ne. To ya za a yi ka zo ka ɗauko waɗannan miyagun magana ka ce sahabbai ne suke, tabi'ai ne suke yi? So Anas ibnu Malik an mayar da su kawai wato abun wasa. Fir'auna ma ya fi su daraja, Abu Jahal ma ya fi su daraja irin zagin da ake musu. Ka zo ka ce su irin su Imamul Bukhari, ka ce kana Imamul Bukhari kana bin sa bashi, kayi kaza, kayi kaza, ka datse shi a kaza, ai sun san sun haɗa can ne da nan dan su bayar da zagi a guri kaza. Haba malam, wannan al'amari ne mai girma. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Duk abin da ya shafi janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai matukan haɗari. Ba abu ne da dan saka dabara na da walankeluwa na a ciki ba. Ina jin mamakin waɗanda sun fi kowa tunziri wajen yaɗa irin waɗannan abubuwa, amma kuma ina jin mamakin me yasa suke ɓoye waɗanda suke da irin wannan halin a baya, sai suna ratayuwa da wani abin da a cikinsa da akwai arru'unan nafsiya a ciki, wanda wannan mutumin domin ba yana ɓangaren ku ba ne shikenan, don haka a da mu fito da na wanda ba ɗanmu ba, ɗanmu kuma za mu ɓoye shi a bayanmu. An samu mutane da yawa da suka yi irin wannan ɓatancin wa manzon Allah, da akwai su wallahi, suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganganun da takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda, saboda girman maganganun da suka faɗa wa manzon Allah. Wani zai zo yana kumfan baki, yana cika baki, yana zagin iyayen annabi, yana ganin wannan ba komai ba ne, ai shi gani yayi a ruwaya. Ya zo yana kumfan baki, yana maganganu akan Sayyiduna Umar domin ya girmama Sayyiduna Umar, ya rushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka an same su, amma duka an mayar da su baya an rufe. To duk waɗannan idan dai ana faɗa ne sabila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya zama dole 'yan salafiya su fito da waɗanda suka zagi annabi da irin wannan uslubin. Shi kuma wannan mutum da aka yanke masa hukunci, mu alƙalai ne? Ba na da ba wani abin da ka isa ka ce. Me za ka ce? Kai alƙali ne? In sun ga dama su sake shi, in sun ga dama su riƙe shi, in an ga dama duk abin da aka yi, wannan baka da hurumi a kai. Iya huruminmu shine mu fito mu yi difa'i ga janabin manzan Allah, kuma duk duniya ta san mun yi zabbi, mun fito kwanmu da kwarkwatanmu, mun tunkari wannan mummunan bala'i da take da ta fito daga ɓangaren Abdul Jabbar. Duk duniya babu wanda ya isa ya ce ba mu yi ba. Iyakanmu kenan mu fito mu ba da kariya, kuma mun yi. Kuma shekara nawa aka yi ana kariya? Kuma kariyan da ake yin babu wani mutum ƙwaya ɗaya da zai bigi ƙirji ya ce wannan kariyan ba 'yan ɗarikan Tijjaniya su suke da falala a kanta ba. Babu wannan mutumin, babu wannan mutumin da zai ce ba su suke da falala a kanta ba. Lokacin da aka fara ta da guguwan wannan hidiman a nan Bauchi, muka tada wannan guguwan, muka yi ta yin raddi, muna martani, muna raddi, muna martani, muna raddi, muna martani, har sai da aka zo gaban da ya tsallake abin da muke masa raddi akai, ya dawo wannan taɓa janabin sahabban, har zuwa ranan da aka ce an yi muƙabala, har zuwa ran da aka ce an tafi kotu, muna ta'akkubin al'amarin, kuma duk sakanni, duk mintoci sai mun yi magana. Duk yan uwa sun san waɗanda suke da juhudi jabbari a wannan ɓangaren. Saboda haka mu mun yi namu, kuma mu muna fatan wannan mutum Allah Ubangiji in mai shiryuwa ne Allah shiryar da shi. Shiriya abin roƙa masa ne, ba abin murna ba ne.
Ba abin daɗi ba ne dan wai ba a layin ku yake ba kana jin daɗi kana ce ai kaza kaza a kaza kaza kaza, ai dama yan ɗariƙa ne kaza kaza. Daga lokacin da kace dama yan ɗariƙa ne, to ya tabbata ba dan annabi kake ba, dan siyasa kake. Ba dan annabi kake ba, tunda ka riga ka san yan ɗariƙa su ne suka tsaya tsayin daka suka yi ta ba da zabbi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga waɗannan hajamatu din. Saboda haka wallahi mu kiyayi alfarman manzon Allah. Duk maganan da za ka yi, ka kalli maganan annabi Muhammadu, ba abun wasa ba ne. Maganan da zan yi ni da kai ko mu yi ni da wani, ba irin shi za ka zo ka tattauna a janabin tsarki ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. Duk wanda zai taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan duniya, Allah Ubangiji ka gaggauta bayyana shi ka halakar da shi. Ko a ina yake, ko ɗa ne, ko uba ne, ko dangi ne, ko mata ne, ko uwa ne, idan dai za su taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Allah ka yi musu sakamako da mummunan intikami. Wannan mu shine fatan mu kawai. Allah ya samu dace. Anas ibn Malik ya ce Allah Nabi sallallahu alaihi wasallama kana shakiyan fakaraja yatawakka'u ala Usama bin Zaid wa alaihi saubun qitriyun qad tawahhasha bihi fa salla bihi. Wannan shine hadisin da kawai zamu tashi a gaba. Hadisin Anas ibn Malik akan wato ittika, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dogara wato da sahabinsa ya dafa shi kenan, ko ya dogara da sanda. Wannan insha Allah za mu bashi sai a sati na gaba insha Allah idan muka zo za mu yi ƙarin bayani a kai. Yana da kyau mu mayar da zuciyanmu, wato zuciyanmu ya zamanto waje ne na kallon Ubangiji, waje ne na fuskantar Ubangiji. Mu nisanta kanmu daga dukkanin abin da zai kawo mana ƙaiƙayi a zuciyarmu. Mu kula, mu kula. Imaninmu yana da tsada, annabinmu yana da tsada. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada fa kullum bihi ba'd ad-dalali qad ihtada. Annabi idan ana ba da rai a fanshi manzan Allah, da duk ran duniya bai kai ya fanshi manzan Allah ba. Idan ana ba da dukiya a fanshi manzan Allah, duk dukiyan duniya bata kai ta fanshi manzan Allah ba. Wallahi ko lahira bata kai ta fanshi manzan Allah ba, balle duniya. Annabi, annabi, annabi ne kawai. Annabi ya fi mana aljanna ma mu. In ba Allah ba, in ba Allah ba, babu abin da yake sama mana da manzan Allah. Ko me aka ce mana akan manzan Allah mun yadda. Radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi sayyidina Muhammadin rasulillahi nabiyyan wa rasula. Haka muke, mun yarda da Allah. Daga Allah sai manzan Allah. Daga an yi maganin manzan Allah mu kurame ne, mu makafi ne, mu bebaye ne, ba mu ji ba mu gani, ba mu san uwa ko ɗa ko mata ko dangi akan manzan Allah ba. Ba wani wanda muka san shi akan manzan Allah. Manzan Allah shi ne kaɗai, shi ne wanda ba shi ba ba zai zamo shi ba. Allah ya ƙara mana sonsa, Allah ya cika zuciyarmu da sonsa. Na'am malam, naji za ka yi magana.
Maganan Sayyidina Anas ɗin nan, ya ce ya rayu da annabi yana ƙaramin yaron da bai wuce shekara 7 ba. Saboda haka hadisan da ya rawaito ba ingantattu ba ne, kuma ingantattu ne ya kamata a yi dubi a kansu saboda yana yaro ne ƙanƙani.
To kaga wannan wai Sayyidina Anas yana yaro ne shi yasa hadisansa ba za su zama ingantattu ba. To ai wannan kaga yayi daidai da wanda suka ce musuluncin Sayyidina Ali bai inganta ba kenan, tunda yana yaro ya musulunta.
Sosai, Ibn Taymiyyah.
Kaga wannan da ce an yi muƙaranan wannan da wancan kenan. Allah ya gyara mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.